Wata baiwar Allah a Nijar ana ce mata Maryam.
Na'am.
Ta ce ta yi mafarkin tana yawan yin mafarkin mutum ne gashi ta san shi a zahiri, amma kuma sai ta yi mafarkin ya mutu.
Na'am.
Washe gari kawai sai ta ga ana ta rayuwa da shi. Tana yawan yin mafarki, ba wai mutum ɗaya ba, a'a, kawai sai ta yi mafarkin mutum ya mutu kuma washe gari ta gan shi ana ta mu'amala da shi. To meye fassarar wannan mafarki?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Alhamdulillah.
Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha. Kamar yadda kai tambaya game da mace watan wadda take zaune a Nijar kuma tana tambaya akan mafarkin ta yi mafarkin wani ya mutu kuma amma a zahiri yana da rai. In gari ya waye ma sai ta ga yana cikin mu'amalarsa.
Ƙwarai kuwa, haka yake.
Ya danganta, kamar yadda muke yawan faɗi a channel ɗinmu na Fassarar Mafarki TV a YouTube, muna cewa in aka yi mana tambaya mutane su sani mafarki bai da fassara guda ɗaya da ake yi.
Na'am.
Dole sai an san wanda ya yi mafarkin, sunansa kamar yadda ta ce Maryam, shekaru, ɗabi'a, al'ada, addini, kasuwanci ko aikin gwamnati ko na kamfani.
Yawwa, yawwa. Na'am.
Saboda haka in kai mafarkin mutum ya mutu, ko kai namiji ne ko jinsin mace, kuma wanda ya mutum ko namiji ne ko mace ne, abin da ake so a duba shin yana da aure ko bai da aure, tashin farko kenan.
Na'am.
Idan wanda aka yi mafarkin nan ya mutu baya da aure, ka ga misali an je an mashi sallah, an mai wanka, an mai sallah, har an ɗauke shi a makara, an ma je an binne shi, amma fa bai da aure.
Na'am.
To mu a wajenmu, saboda mun gano cewa tsakanin aure da mutuwa akwai kamanceceniya ta wasu abubuwa na al'adu da ake yi musamman mu ƙasar Hausa.
Na'am.
Muna iya fassara shi da cewa lallai aure ne zai yi in bai da aure. Za mu dawo akan magana wanda yake da aure. Dan mutane za su ce to wannan fa akwai tambaya, to in mai aure ne fa? To za mu dawo akan wannan.
Na'am.
Idan mutum bai da aure sai aka yi mafarkin ya mutu, an mai wanka, an mai sallah, an ɗauke shi a makara, an je an binne, aure dai. Dalilin da ya sa muke fassara haka shine, watan shi idan mutum misali ranan da ya yi aure, a misali aka ce an yi kuka ɓangaren misali wanda suka yi kuka saboda an kasa su, to za ka ga kuma wasu dariya za su yi saboda ɗan uwansu ya samu.
Ƙwarai kuwa.
Ina son in nuna cewa tsakanin aure da mutuwa suna da kamanceceniya, wannan bayanin nake so na yi.
Suna da kamanceceniya.
Sannan ranan da aka yi rasuwa shi ma za ka ga wasu dariya za su yi saboda maƙiyinsu ya mutu.
Maƙiyinsu ya mutu.
Sannan wasu kuma za su yi kuka saboda masoyinsu ya mutu.
Gaskiya ne wannan.
Ran da aka yi aure ana yin zumunci, ƴan uwa na wajen uwa da na wajen uba da dangi da aminai da abokai, har ma maƙiya za su zo.
Ƙwarai kuwa.
Haka in aka yi rasuwa ƴan uwa maza da mata, dangin uwa, dangin uba, ƙanne, yayye, maƙwabta, har ma maƙiya su ma za su zo.
Wannan haka yake.
Ka ga an samu kamanceceniya a nan.
An samu kamanceceniya.
Sannan za ka gani kamar mu ƙasar Hausa ana yin sadaka uku, ana yin sadakar bakwai. Sannan shi ma aure za ka ga bayan kwana 7 ko wani abu wasu ana ɗan kawo su gara su me, duka ana yin irin wannan dai.
Wannan haka yake, wannan haka.
Sannan aka yi rasuwa za ka gani a wani lokacin akan dafa abinci don saboda masu zaman makoki su ci, ko da ba na magada aka dafa ba, ko da irin wanda dai manzon Allah ya ce idan misali an muku rasuwa ko maƙwabta su za su kawo muku abinci ku ci, tunda ba a cin abincin su magada, ko ba haka ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake.
To shi ma in an aure za ka ga ana yin abinci.
Wannan haka yake.
Muna fahimta ko?
Wannan haka
Akwai kamanceceniya tsakanin mutuwa da aure a yanayin al'adun ƙasar Hausa da ma wasu wanda ba ƙasar Hausa ba, za ka ga wani abun akwai al'adu da suke da kamanceceniya. To shi yasa in mutum baya da aure aka yi mafarkin ya mutu kuma dama a zahirin yana da rai, to wannan abin da yake nuna aure kawai zai yi.
Wannan Aure zai yi.
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Idan kuma yana da aure har aka ga ya rasu, aka je misali aka yi mai wanka, aka yi mai sallah, aka kai shi maƙabarta, idan mutumin banza ne, baya da shaida ta uwa, bai da shaida ta uba, bai da shaidar maƙwabta, bai da shaidar matarsa tunda yana da aure ko, to wannan kuma abin da yake nuna zaman kurkuku zai yi. Tun yana yi ma Allah laifi, to yanzu zai yi ma mutane laifi. Ka san su ba su haƙuri sai lahira.
Ba haƙuri.
Eh, hukuma ba ta bari sai lahira.
Ba ta haƙuri. Wannan
Can tsakaninka da Allah ne, amma kana kashe mutum ko ka je ka yi fyaɗe ko wani abu, to hukuma za ta ce a ba za mu bari sai lahira ba, Allah ya isa. A je a kamo shi, aka kamo shi sai a kai shi kurkuku.
Subhanallah.
In yana da dafa'i ne da addu'a sosai, ya sa su ayatul kursiyu, falaki, nasu da sauransu dafa'i, to laihin da zai yi Ba zai kai a kai shi kurkuku ba, sai dai ya je bayan kanta police station dan sa 20,000, 15 a fito da shi. Mun gane ko?
Allah ya ƙara
Idan kuma wanda ya mafarkin misali, wannan na magana wanda ya mafarkin namiji ne ko mace, to sai a ƙaddarta misali mace ce aka yi mafarkin ta mutu.
Na'am.
Ka gane ko? Kuma wannan matar tana da ilimin boko, tana da ilimin addini, ta wuce shekara 18, kuma sai aka yi mafarkin lallai lallai wannan mata ta rasu. Ka fuskanta ko?
Eh.
To sai mu duba mu gani, bayan an yi mata wanka, an yi mata sallah, ana zuwa daidai makara kuma sai mafarkin nata ya tsinke, ita wadda ta yi mafarkin. To wannan mata ana nuna cewa fa komai daren daɗewa za ta yi mulki.
Za ta yi mulki.
Za ta yi mulki.
Allahu akbar.
Ai abin da kawai muke duba wannan mazajen da ta hau kansu. Mazajen da ta hau kansu, ai tana kan makara ko? Ta hau kan wuyan mazaje, to shine za ta yi mulki kenan.
Oh, wato ita mai mutuwan.
Yawwa, da sharaɗi.
Allahu akbar.
Ko tana da aure ko ba ta da aure, amma da sharaɗin tana da ilimin addini, tana da na boko, sannan kuma tana da hankali, kuma ta kai sama da shekara 18.
Na'am. Na'am.
Sai aka yi mafarkin ta mutu. An mata wanka, an mata sallah, an je daidai an ɗora ta makara, sai mafarkin ya yanke a gurin. Ba a yi gaba ba.
Ba a yi gaba ba.
Idan za mu zo akan wannan.
Na'am.
To shi kuma mulki za ta yi.
Allah.
Eh, za a gani in ba ta yi mulki ba, ɗanta zai mulki. In ɗanta bai mulki ba, jikanta zai mulki.
Allah.
In jikanta bai mulki ba, abokiyarta shaƙiƙiya za ta yi mulki.
Sai dai wani ɗan
Sai wani ya yi mulki a ciki. Idan kuma wannan bai mulki ba, za a ga wanda ya fi kyautata mata a duniya, ko mijinta, ko kuma wani wanda yake ko ƙanin uba, in ba ta da uba, sai ya yi mulki.
Allah.
Idan ba nan ba, sai a ba ta ladan, sai a samu wani wanda a banza ma wataran ya daɗaɗa mata rai, sai a bashi wannan. Mafarkin baya tashi.
Baya tashi a banza.
Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya tada alƙawari.
Allah.
Ya ce zai baka aljanna, ya ce ya fasa, baya yi.
Na bai.
Baya yi.
Baya yi.
Ko ya ce zai baka mulki, ya ce ya fasa, baya yi.
Baya yi.
Idan ya zamanto kuma an wuce wannan wurin, daga wannan maganar cewa tana kan makara har aka wuce aka kai ta maƙabarta aka binne ta.
Kabari. Na'am.
Kuma tana da aure, ta haura shekara 18, to harkokin mijinta zai tsaya.
Subhanallah.
Eh, mutuwar mijinta ne, ai ba ita bace ta mutu.
Kamar dai na samun A'udhu billahi.
Za a ga in yana da shago provision, yana da shagon kaza, yana da kamfani kaza, za a ga ya durƙushe ya yi ƙasa. Wannan kuma mutane suna yin adalci, sai su zo kamar wani asibiti ne, sai mu nuna musu ga hanyar da za su bi, ala kulli shay'in qadir. A bisa ko mai iko ne, mu nuna musu ga hanyar da za su yi. Wanda ya karya arziki, in akwai dalili, sai ga Allah ya kawo, dan akwai mai dalili, akwai na jaraba, sai ga Allah ya kawo, kawai sai a zo a koma a ci gaba. Wannan shine kaɗan daga cikin mafarkin mutuwa. Wannan fa na taƙaita ne fa.
Wannan haka yake.
Dan in za a bani in sukwane in sa doki na in tafi, to ba san inda za a tsaya ba.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi malam, godiya muke da wannan ƙoƙari da ka ba mu, ka ba da himma akan wannan abu. To jama'a, duk wanda yake da mafarki kala kala dai, ga gidan fassara nan. Duk wani fassarar mafarki, duk wani mafarki da ka yi wanda yana damunka, yana damunka, tsofo da kake yi ko kuma ne na yanzu da kake yawan yi yana damunka, to za ka iya yin magana ga inda za a zo a fashe maka lissafin ka nan ka ji ina ka dosa. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.